A barkanku da zuwa wannan gida wato Tafran, inda muke kawo muku abubuwa. A yau za mu kawo muku abubuwa 10 masu ban mamaki da mutane da yawa ba su sani ba game da wato rayuwar Ali Khamenei, jagoran addinin da siyasa na Iran wanda ya jagoranci ƙasa tsawon shekaru da yawa. Wasu na ganin sa a matsayin gwarzo, wasu kuma suna kallon sa a matsayin mai tsauri. Amma a bayan labaran siyasa akwai abubuwa da dama da kasafai mutane ba su sani ba game da shi. Ku tsaya tare da ni zuwa ƙarshe. Ga wasu abubuwan da zan gaya muku za su sha mamaki. Za ku sha mamaki a kansu. Za mu fara ne daga na 10 har izuwa na 1. To abu na 10, wato ya taɓa zama mai fassara littattafai. Wato kafin ya zama jagora, Ali Khamenei ya kasance mai sha'awar karatu sosai. Ya taɓa fassara wato littafin addini daga Larabci zuwa Faransanci. Wannan ya nuna cewa kawai ba siyasa kawai ya sani ba, amma ya san wato ilimi da kuma adabi. Abu na 9, ya taɓa tsira daga yunƙurin kisa. Wato a shekara ta 1981 an kai masa hari, an jefa masa bam yayin da yake jawabi, amma ya tsira, amma hannunsa ya samu mummunan rauni. A wanda wannan hari da aka kai masa shine ya sa shi ya ƙara samun karɓuwa sosai da sosai. Sai mu je abu na 8 da ba ku sani ba. Jagora Sayyid Ali Khamenei ya taɓa zama jagora tun 1989. Wato bayan rasuwar jagoran juyin juya halin Iran Ruhollah Khomeini, aka zaɓi Ali Khamenei a matsayin jagoran ƙasa. Tun daga lokacin ya kasance mutum mafi iko a Iran. Wannan ya ba shi ƙarfi da yanayin yadda zai gudanar da abubuwa. Sai mu gangara na 7, shine mafi ƙarfin iko a Iran. Wato a tsarin siyasar Iran, shugaban ƙasa ba shine mafi iko ba. Wato jagoran ƙoli ne ke da ikon ƙarshe a kan sojoji, kotu da kuma manyan wato manufofi. Wanda ya sa Khamenei ya fi shugaban ƙasa iko. A ga duk da dai ba shi ba ne shugaban ƙasa, amma yana da iko, shi ne yake jagorancin waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Sai abu na 6, abubuwan da ba ku sani ba game da Sayyid, wato yana da sha'awar waƙa ta adabi. Wato ba mutane da yawa suka sani cewa wato yana son waƙoƙi da adabi na gargajiya. Yakan yi jawabi yana ambaton baitocin waƙa. Idan ka saurari bayaninsa za ka ji wasu yana ambatowa ne a matsayin waƙa. To yana mutum da yake da sha'awar waƙa da adabi. Sai abu na 5, ya jagoranci Iran a lokacin takunkumi mai tsauri. A lokacin mulkinsa, wato ƙasashe kamar Amurka sun wato ƙaƙaba wa Iran ɗin takunkumi masu tsauri. Duk da haka ya ɗage kansa akan manufofinsa ba tare da ya sasanta da su ba. Kaga wannan wani abu ne wanda ba kowa ya san da hakan ba. A sannan abu na 4, wato yana da tasiri a sojan Iran. Jagoran ƙoli shine shugaban rundunar sojin Iran kai tsaye, ciki har da wato dakarun kare juyin juya hali. Wannan ya ba shi cikakken iko a harkar tsaro na cikin gida har da na waje. Abu na gaba da ba ku sani ba, ya fuskanci manyan zanga-zanga. A cikin shekarunsa na mulki, Iran ta fuskanci zanga-zanga da dama.
Daga matasa, mata, wasu na goyon wato bayansu, wasu kuma na sukar wato manufofinsa. Duk a haka dai ya yi mulkinsa kuma ya ƙare, kuma yanzu dai ya cika. Allah ya sa ya cika da imani. Abin da yawan mutane kuma ba su sani ba, ya shafe fiye da shekara 30 a kan mulki. Ka ji abin da na ce, 30 a kan mulki. Wato tun shekara ta 1986 zuwa yau ya kasance a kan wato madafun iko. Wannan ya sa ya zama ɗaya daga cikin cikakkun shugabannin da suka fi wato daɗewa a duniya. Wannan wani abu ne ɓoyayye wanda ba kowa ne ya sani ba. A abu na ɗaya kuma wanda shi ne na ƙarshe a wato abubuwan da ba a sani ba game da wato Sayyid, wato rayuwarsa ta raba duniya kashi biyu ne. Wato abu mafi ban mamaki shine yadda ra'ayoyin duniya suka rabu a kansa. A'a, wasu suna ganinsa wato a matsayin mai tsayawa kan addini da manufofin. Wasu kuma suna kallonsa a matsayin mai tsauri da kuma hana 'yanci. Ko da yaushe sunansa yana cikin manyan labaran duniya. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa ne mafi ban mamaki wanda ba kowa ne ya sani ba. Idan da akwai wani abu, rubuta mana a comment section, ka ƙara mana haske akan ko akwai wasu abubuwan da ba a sani ba. Ka rubuta a comment section. Allah ya ji ƙansa ya kuma sa aljanna makoma. Sannan kuma ka danna mana subscribe, kai mana share. Mun gode, wassalam.